Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Yanzu muna dandalin da ake wannan gudanar da babban taro na mata da ya haɗa kan matan ƙasashen duniya ɗaiɗaiɗaiɗai har kimanin ƙasashe 100, inda ake tattaunawa kan mata da harkokin siyasa, musamman a wannan rana ta washe garin ranar da aka yi tarihi a Amurka, inda aka tsayar da ita Hillary Clinton a matsayin 'yar takara karan farko, inda ta shiga tarihi 'yar takara farko da wata babbar jam'iyya za ta tsayar da ita a takara. To yanzu ina tare da Barista Sa'adatu Sharon, wadda take ita memba ce ta hukuman daraktocin jam'iyyar APC a Najeriya, kuma ita 'yar takara ce ta zuwa majalisar dattijai.
Sharon.
What is your impression about the historic event yesterday?
I am so excited. My emotions I can't put into words. But this brings back to the mantra I used to say to our women in our political party right from CPC. Ba mata, ba duniya. No woman, no nation. And Hillary has just set an example for us that we hope that we in developing countries in Africa would be able to follow. Follow it, but bearing in mind our traditions and our cultures.
To bayanin da take yi dai shine na tambaye ta cewa menene za ta ce game da wannan abu da aka yi na tarihi jiya a Amurka. Ta ce murnar ta ba ta da iyaka. Ta ce ita ta daɗe tana cewa tun suna jam'iyyar CPC a Najeriya har zuwa APC yanzu, ba mace babu ƙasa, domin mata su ne ginshikin ƙasa. So what lesson can we learn as African women about what you just saw?
What we can learn is that education is important. Our daughters must go to school because without education, they cannot reach their full potential. And again, the country, the family, the society must give the girl child opportunities. Hillary Clinton got opportunities and she made good use of it.
Na tambaye ta cewa wani darasi za mu koya a kasashenmu na nahiyar Afirka game da abin da ta gani ta ji. Ta ce darasin da za mu koya shine ana buƙatar ilmantarwa da kuma ba mutane dama, ba 'yan mata dama. Ta ce ita Hillary Clinton ta samu dama, sabili da haka ya kamata a ba 'yan mata dama domin su iya cimma burinsu, su kai ga cimma burinsu kamar ita yadda ita Hillary Clinton ɗin ta cimma. So lastly, you know the challenges facing girls in Nigeria especially. What would you say are the basic challenges, and then how do we address them?
The basic challenge is education for the girl child. And the only way we can challenge is that those of us who are educated should get involved. We need to be role models to these girls, get across to their parents so that these girls can go to school and become what they can be.
Ta ce na tambaye ta cewa wace kalubala ce take gani ana fuskanta a gida, musamman da ya shafi 'ya'ya mata. Ta ce kalubale da take gani ita ce ilmantarwa, fannin ilimi. Ta ce ya kamata a ɗauki matakan ganin cewa an ba kowace 'ya mace ilimi, domin ta haka ne kawai za ta iya samun cin gaba har ta kai ga cimma burinta na rayuwa. Thank you very much.
Thank you. Na gode.
To a hira kenan da muka yi da ita Barista Sharon Ekezo, 'yar wato memba, tana ɗaya daga cikin kusoshin 'yan jam'iyyar APC a Najeriya, kuma 'yar takara ce ta zuwa majalisar dokokin tarayyar Najeriya.
Thank you.